A lokacin da motar ta zo nan garin Taura, sai direban kamar ya yi losing control, hakan ya sa wannan tanka ta faɗi. To faɗuwar da ta yi, sai man ya ringa malala yana shiga magudanar ruwa, kwatoci. Wannan dalili sai yasa su ko mutanen wannan gari sai suka fito suna ganin banza ta faɗi, suka ringa ɗibar wannan mai. A lokacin da suke ɗibar fetur ɗin nan, sai wuta ta tashi. Sanadiyar wuta da tashi, ga baki ɗaya mutanen wajen ta wuta ta fantsama cikinsu. To a nan take dai an samu mutane guda 94 wanda suka riga suka mutu a sanadiyar wannan wuta da ta ƙone su ƙurmus, sai kuma guda 50 da aka ɗiba wanda aka kai su babban asibiti na garin Ringim, a inda kuma suke karɓan magani.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawan ta tabbatar da mutuwar mutum 94 tare da jikkatar mutum 50 a sakamakon fashewar wata tankar dakon mai a daura da Jami'ar Khadija, wato Khadija University, da ke ƙaramar hukumar Tauran jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Lawal Shisu Adam shi ne tabbatar da hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a safiyar yau Laraba, inda ya ce motar ta taso ne daga jihar Kano inda ta nufi yankin Guru na jihar Yobe domin kai wancan mai, amma kuma sai wannan ibtila'i ya faru. Ga dai ci gaban ƙarin hasken DSP Lawal Shisu na rundunar 'yan sandan jihar Jigawan.
To a jiya Talata da misalin ƙarfe 11:30 na dare muka samu labarin wata motar fetur ta tanka da ta taso daga Kano da zummar za ta je garin Guru. To a lokacin da suka zo ko motar ta zo nan garin Taura kusa da Khadija University, sai direban kamar ya yi losing control, hakan ya sa wannan tanka ta faɗi. To faɗuwar da ta yi, sai man ya ringa malala yana shiga magudanar ruwa, kwatoci. Wannan dalili sai yasa su ko mutanen wannan gari sai suka fito suna ganin banza ta faɗi, suka ringa ɗibar wannan mai. A lokacin da suke ɗibar fetur ɗin nan, sai wuta ta tashi. Wannan sanadiyar wuta da tashi, ga baki ɗaya mutanen wajen ta wuta ta fantsama cikinsu. Hakan ya sa jami'an tsaro da kuma na kashe wuta na kwana-kwana kenan aka zo domin a ga an kashe wannan wuta, an kuma ɗebe mutanen da abin ya shafa.
Bugu da ƙari ya bayyana halin da ake ciki zuwa yanzu.
To a nan take dai an samu mutane guda 94 wanda suka riga suka mutu a sanadiyar wannan wuta da ta ƙone su ƙurmus, sai kuma guda 50 da aka ɗiba wanda aka kai su babban asibiti na garin Ringim, a inda kuma suke karɓan magani.
A ƙarshe dai kwamishinan 'yan sandan jihar ya ba da saƙo ta bakin kakakin rundunar.
Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CPET Abdullahi ya jajanta wa al'ummar jihar Jigawa, musamman na garin Majiya, da wannan iftila'i ya same su, da kuma addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Sannan kuma ya ƙara kira ga al'umma, a duk inda aka samu irin wannan abu a ringa kaucewa, a ringa baya-baya da wannan mota domin kaucewa faruwar irin wannan abu. Duk inda aka ce an samu mota ta faɗi ta fetur, abin da ya kamata a yi, al'umma su kauce daga wannan waje maimakon a ce suna zuwa wajen domin wasu ɗibi fetur ana ganin banza ta faɗi. Garin samun cewa banza ta faɗi kuma za a zo a rasa rayuwa ga baki ɗaya. Allah kiyaye na gaba.
Labarin fashewar tankan mai a Najeriya dai na ci gaba da laƙume rayukan al'umma a sakamakon yadda wasu lokutan lamarin yake faruwa a cikin al'umma, wasu lokutan kuma yake ritsawa da masu ɗibar man da zarar sun ga tanka ta fashe. Domin dai daga nan sai dai fatan Allah ya jiƙan waɗanda suka mutu, kana ya bawa waɗanda suka jikkata lafiya, bugu da ƙari ya kare faruwar hakan a nan gaba. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.